Neman kuɗi ya ƙara neman kuɗi. Idan ka samu ma, ka ci gaba da neman kuɗi. Ka nemi kuɗi har sai ka ji a jikinka cewa ka samu kuɗi. Ka ci gaba da neman kuɗi har masu kuɗi su ce wane ya samu kuɗi. Ka ci gaba da neman kuɗi har masu kuɗi su ce wane ya sha kanmu wajen neman kuɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Fabtagu inda Allahi rizq." Ya ce ku nemi kuɗi a wurin Allah. Sannan Allah ya koya mana mu rinƙa yin addu'a akan Allah ya ba mu kuɗi. Ya ce, "Was'alullaha min fadli." Ku roƙi Allah ya ba ku falalarsa. Falala kuwa ta duniyan nan duka tana tattare da kuɗi ne. Kuɗi alheri ne, kuma kuɗi sharri ne. Amma a wurin mumini kuɗi alheri ne. Kowa ko yana son alkhairi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kowa yana tsananin son alheri. Kuɗi kuwa alheri ne idan ya faɗa a hannun mutum mai alkhairi. Wannan kuɗin da kake gani, rayuwarka gaba ɗayanta tana daidaita ne idan akwai kuɗi. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce wannan kuɗin da shi ne Allah ya sa rayuwarku take tsayuwa. Idan babu kuɗi, rayuwa rushewa take. Addininmu ma na Musulunci sai da kuɗi yake tabbata. Allah ya ce kar a yi sallah sai a masallaci, ba a gina masallaci sai da kuɗi. Fi buyutin, a nan Allah ya ce a yi sallah a cikin masallaci waɗanda azinallahu an turfa, Allah ya ba da umarni ya ce a gina. Da me ake ginawa? Da kuɗi. Allah ya ce a ba da zakka, da me ake ba da zakka? Khudh min amwalihim sadaqatan. Allah ya ce a yi azumi. Idan za a yi azumi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sahur. In za a yi sahur, da me ake sayan abin sahur? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunnarsa ita ce in an ƙare a gaggauta shan ruwa. Da me ake shan ruwa? Da kuɗi. Allah ya ce a yi aikin hajji. Da me ake aikin hajji? Da kuɗi. Allah ya ce a yi jihadi. Da me ake jihadi? Allah ya ce a yi aure. Da me ake aure? Don haka addini ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Ya kuka ɓata mana sauti ne? A'a. Don haka matasa, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi. Idan na ce ku nemi kuɗi, kuma ku ce ku nemi kuɗi. Matasa, ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi kawai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wanda ya fi kowa iya addu'a shine wanda yake roƙon Allah ya ba shi kuɗi. Shine wanda yake roƙon Allah ya ba shi kuɗi kuma Allah ya ba shi aljanna. Allah ya ce ka haɗa biyu. Wanda yake roƙon duniya kaɗai baya roƙon lahira, ɗan wuta ne. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wanda yake roƙon duniya kaɗai baya da rabo a lahira. Mutum na biyu shine wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya, ku ce kuɗi, wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amma Allah bai faɗi wanda yake roƙon lahira kaɗai ba, saboda Allah baya so a nemi lahira kaɗai ba a nemi duniya ba. Shi yasa Allah da ya gama faɗan waɗanda suke neman duniya da lahira tare, sai ce waɗannan su ne masu rabo, ula'ika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya rayu da sahabbansa, waɗanda suka fi kowa bayar da gudumawa domin gina wannan addinin su ne waɗanda suka fi kowa kuɗi. Waɗanda suka fi kowa ƙarfi na jiki sun ba da gudumawa. Waɗanda suka fi ilimi sun ba da gudunmawa. Waɗanda suka fi dabarbaru na siyasa sun ba da gudunmawa. Amma waɗanda suka haɗa kuɗi tare da sauran gudumawar, gudumawarsu ta fi fitowa fili sama da gudumawar kowa. Shi yasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo faɗar gudumawar da Abubakar ya yi masa, ai Abubakar ya bashi ‘yarsa, ai Abubakar shine khalifansa bayansa, ai Abubakar shine babban limami idan baya nan, ai Abubakar shine babban abokinsa da Allah ya ce li sahibihi. Amma da ya tashi faɗar gudumawarsa, sai faɗi gudumawar da ya masa ta kuɗi. Inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Wanda ya fi kowa ban gudumawa a abota da kuma kuɗi shine Abubakar. Ai Umar ma ya bada gudunmawa, amma gudumawar Abubakar ta kuɗi ta sa ya zarce Umar ɗan Khattab. Ya tabbata cikin hadisi, Umar ya ce zan yi takara da Abubakar har in wuce shi. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kawo abin da za a tafi yaƙin Tabuka, Umar ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ka kawo? Ya ce na raba dukiya ta kashi biyu, na kawo rabi, don haka na kawo 50% ɗin asset ɗina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi. Abubakar da ya kawo nasa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai me ka kawo? Ya ce gashi nan. Me ka baro wa iyalanka? Ya ce abkaitu lahumullah wa rasulahu, na kawo gaba ɗaya. Don haka Umar ya ce ba zan iya takara da wannan ba. Ai ba ya ce ba zai iya takara da shi wajen sallah ba ne, ba ya ce ba zai iya takara da shi wajen siyasa ba ne, ya ce ba zai iya takara da shi ba akan kashe kuɗi. Haka Uthman ibn Affan ya samu muwafakar addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sau biyu ta musamman, irin wadda bai saba yin ta ta musamman ba sai ga waɗanda suka ba da kuɗi a addini. Ya ce man yashtari bi'ra Ruma wa lahul janna, fashtaraha Uthman. Ya ce man yujahhizu jaishal usrati wa lahul janna, fajahazahu Uthman. Wannan abin da Uthman ibn Affan yayi da kuɗinsa yayi, har ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau. Daga yau duk abin da Usman yayi ba zai cutar da shi ya hana shi shiga aljanna ba, aikin kuɗi yayi. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka fi kowa bayar da gudumawa akan addini su ne waɗanda suka bayar da kuɗi kuma suka haɗa da wani ɓangaren. Ya tabbata cikin hadisi na Bukhari da Muslim, Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce talakawa sun ga gwagwarmayar da mawadata suke yi tafi irin tasu a addini, sai suka kawo ƙara da koke wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce waɗannan masu kuɗin sun kwashe lada gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai musu musu ya ce ba su kwashe ba, sai ce me ya faru, wa ma zaka? Sai suka ce duk abin da muke yi suna yi, su kuma suna.